DSS, abin mamaki, su wannan DSS wani ɓangare ne na jami'an tsaro, amma masu farin kaya. Aikinsu shine su gano kulle-kullen da ake wa ƙasa za a rusa ta, sannan sai su warware abu. Amma kuma wai su ne suke kullawa. Ka Allah wadare! Kalli wannan abu malam, inda ya wani abu sai Najeriya. Su ne suka fidda wani kage, suka fidda wani sharri cewa wai mu almajiran Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, wai da mu da wata ƙungiya wai ko Islamic State in West Africa, wane ne, wace ce wata ƙungiya? Dan Allah, kun taɓa jin wannan suna? Wata ƙirƙirarriyar ƙungiya wadda babu ita, wai mun haɗa kai, mun haɗa kai, muna so wai za mu dagula harkar zaɓe a Kano, nan garin kenan, da Kaduna da Sokoto da Abuja. Wannan labarin ko kan gado ba shi da shi, amma abin takaici wai jami'an tsaro ne suka kirkiro shi. Ta nake ko da aka ba su, sai manyan su su zauna su sa hankali su tantance, amma da yake da manyan da ƙananan duk san makal ne, sai kawai suka yada shi a duniya. Wata ƙungiya wai da ba a san kowace iri ba ce, ba a taɓa ganin ta ba, ba a san waye jagoranta ba, ba a san a wani jiha take ba, yaushe aka kafa ta, wai ko ISWAP sunanta, ISWAP, ISWAP sunanta ke ba daɗin ji ma. Wai mun haɗa kai da su, za da mu, wato ainihin da yake suna kiran mu IMN, IMN, kana su suke sa mutane suna ko? To wai muka haɗa kai, wai za mu hana zaɓe a wayannan jihohi guda huɗu. Idan da wato ainihin a wato suna da zurfin hankalin da za a tattauna da su, sai in ce ina da tambayoyi. Tambaya farko, me alaƙan mu idan mu ake nufi da wannan IMM ɗin, ko ba haka ba? An mu ne IMM ɗin nan, to me alaƙar IMN da ISWAP ɗin nan? Me alaƙar mu? Shin masallaci ɗaya muke sallah, ko kuwa a Husainiya ɗaya muke addu'a in suna zuwa Husainiya, ko kuwa wato ainihin muna muzahara tare da su ne? Ko me alaƙan mu da su da har za mu haɗa kai da su mu yi wani abu? Kuma me yasa ba mu taɓa haɗa kai da su ba sai a lokacin zaɓe? Duk shekaru aka yi waƙe a Zaria, aka kashe mana sama da mutum 1000. Me yasa an akwai wannan ƙungiyar ba mu haɗa kai da ita ba? Sannan kuma wannan ƙungiyar wai ta 'yan Shi'a ce ne ko Ahlus Sunna ko ta 'yan Isra'ila? Muna so mu sani. Wai kuma ma me yasa muka ce zaɓe za mu hana? Duk zaluncin da ake a ƙasar nan ma ba a ce za mu hana wani zaluncin ba, sai aka ce zaɓe. Kuma ma wai zaɓen nan me yasa za mu hana shi ne? Saboda 'yan takararmu ba za su ci ba? Muna da 'yan takara ne? Ka san mutumin da yake da ɗan takara ya ga za ta ɓare, ai ko caca ce ko karta ake yi, wanda ya ga lallai ya aro ta kai sai har gitsa kawai ce ta kai ba. To mu ba 'yan siyasa ba ne, mu ba mu da 'yan takara. To menene namu na mu ce wai mu hana zaɓe? Ba za a yi ba, billahi lazi ba za a yi ba. Kuma me yasa muka zaɓi Kano da Kaduna da Sokoto da Abuja, inda mu muke da bayanai cikakku cewa ba yanda za a yi APC ta ci wannan zaɓen? Sai dai ma kuɗi za su tafka, ka gane aiko? Sai dai in ma kuɗi za a tafka, amma duk bayanai sun nuna ba yanda za a yi su ci zaɓe a wayannan jihohin. Da lokaci da sai ne muku bayanin analysis filla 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 na wa'ina abubuwa ne ma suke sawa a ci zaɓe ne. Ai akwai factors da su ne da ganin wa'annan abubuwan suke sawa a ci zaɓe. Daga cikin wa'annan abubuwan akwai gwamnati. Idan mutum yana da gwamnati, to kwarjinin gwamnati yakan sa wani lokacin a ci zaɓe. Daga cikin wayannan abubuwan akwai talakawa. Ko ba ka da gwamnati, idan talakawa suna goyon bayan ka, akwai yiwuwar ka ci zaɓe. Daga cikin wayannan abubuwan da suke sawa a ci zaɓe akwai kuɗi. Idan kana da kuɗi, sai kai ta raba wa mutane, sai su zaɓe ka. Daga cikin abubuwan da sukan sa a ci zaɓe akwai goyon bayan 'yan siyasa. Idan manya-manyan 'yan siyasa suna goyon bayan ka, sun san yadda za a yi su shawo kan wancan, su jawo wancan a jika, a ci zaɓe. Daga cikin abubuwan da sukan sa a ci zaɓe akwai goyon bayan ƙasashen waje. Wasu ƙasashe in suna goyon bayan ka, to sun san nan ma yadda za a shiryo ta a daidaita a ci zaɓe. To ita wannan gwamnatin, daga cikin waɗannan abubuwan da na faɗa, gwamnatin Buhari da gwamnatin jihohin nan da suka faɗa, wato ba su da ko ɗaya in ban da gwamnati. Ka gane ai? Gwamnati kawai suke da ita, ƙarfin gwamnati. To in ban da magudi kuma ba a iya yin komai da ƙarfin gwamnati. To ya za su ci zaɓe kuwa?
Eh, in za su kwata dai, wannan wani abu ne daban. To amma abin mamaki sai dai sai suke yada wannan ƙarya. Allah wadare, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe wannan lalacewa. Daga cikin ƙarairayin da ake yadawa har da babban maƙaryaci Buratai, kwamandan sojojin Najeriya. Shi ma na karanta wani taro da ya da wasu hafsoshin sojoji, yake cewa wai sun tabbatar da cewa akwai wata ƙungiya ta 'yan ɓata gari, sun gama shiri tsaf, sun haɗa kai da wasu ƙasashe, wai za su kawo tashin hankali ranar zaɓe, ba za a yi zaɓen ba, wai har da wasu ƙasashe. To wannan shi ma ƙoƙari ne kawai na dagula ƙasa, ƙoƙari ne kawai na wato ainihin samun damar da za su zub da jinin bayan Allah, ƙoƙari ne kawai na tsorata mutane. Ka gane ai, me yawa ba sa so ne a fito ma zaɓen, ballantana a yi, kawai sai su ayyana cewa sun cinye kawai, sun lashe kawai, ba hamayya. Daga cikin makirce-makircen da suke yi akwai abin da Kuka Sheka, Kuka Sheka yake ne ko Kuka Shekau, duk ɗaya ne aiko, da Shekau da Sheka mai bambanci? To shi ma na karanta wani abu da yake faɗa, ya bani mamaki, ya bani mamaki sosai abubuwan da yake faɗa. Yana cewa wai Najeriya facing greatest, greatest fa, greatest a Turanci wato ainihin ba great babba kenan, amma aka ce greatest kamar a ce kabir da Larabci babba, in aka ce akbar, ko ba haka ba? Sun gano wai soja ne fa yake faɗa, mai magana da yawun sojoji, wato yana cewa Najeriya tana facing greatest threat, barazana kenan ko, to its existence. Wato Najeriya, yana cewa Najeriya fa tana dab da rugurgujewa. Kuma ya faɗi wannan a kafafen yaɗa labarai, wai Najeriya tana dab da rugurgujewa, tana fuskantar mafi girman haɗarin rugurgujewa. Yana faɗar wannan kuma kwana 2 sai ya rubuta takardar ritaya. Ba ku da labari? Idan na tabbata ɗin rubutawa ya, in ba ritaya suka yi masa bane, amma dai yanzu ya rubuta, an ci ga takarda a kafafen yaɗa labarai cewa yana faɗan wannan magana, kwana 2 a tsakani sai kawai ya ma yi ritaya. Ka gane aiko? Na'am, ba mamaki fa suna da plan ɗin rusa Najeriya. Suna ta iya yiwa suna da plan ɗin rusa Najeriya. Dama ai tun shekarun baya suka yi hasashen cewa 2015 ne za ta rugurguje. Yanzu gashi har an shiga, wato ainihin an ƙara shekara 4 akan hasashen, mummunan hasashen nasu. Ka gane aiko? Mu wato ainihin Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasar wadda ta wuce Najeriya, ko ba haka ba? Ƙasar kakanninmu ce. Ba ƙasar su Shehu Usman bin Fodiyo ba ce? Ƙasar kakanninmu ce, ƙasar iyayenmu ce, ba mu da wata ƙasar in ba wannan ba. Allah ya tsine wa mai ƙoƙarin rugurguza ta. Kamar inda aka rayu ƙarƙashin wani tsari wanda ba na musulunci ba a dunkule ɗin nan, to haka muke so a rayu ƙarƙashin musulunci. Kamar inda aka ɗanɗani zalunci tare, to haka muke so a ɗanɗani adalci tare. Saboda kuma na tabbatar da cewa 'yan kudancin ƙasar nan za su yarda a yi adalci a ƙasar nan, za su yarda da musulunci, za su yarda, saboda akalla dai suna so su ma su rayu a matsayinsu na mutane. Amma wasu na so su tarwatsa Najeriya, wai in ya zama dole sai an yi musulunci, to bari a tarwatsa Najeriya. Sun ga alamun musulunci yana karbuwa, to bari a tarwatsa, kowa ya rasa, a baza kowa ya rasa. To abinda Kuka Shekau yake ƙoƙarin ya yi kenan. Haka nan El-Rufa'i shi ma kuna da bayanansa.
Allah ka ɗina mashi.
Kuma a matakin su na rusa Najeriya, yana cewa wai idan 'yan ƙasashen waje suka shigo Najeriya, akwai abin da ake ce ma 'yan kallo ɗin nan da ake faɗa ko? To wai idan suka zo Najeriya, to duk wanda ya kuskure ya sa baki, to sai dai a ɗauke shi a akwatin gawa a mai da shi ƙasarsu. Wato yana wa duniya barazanar kisa. Ka gane abin mamaki? Kuma shi kenan yana nan a gwamnati har yanzu. To wannan kenan. Sannan akwai kuma wani da ake ce masa wai Sanusi M Galadima. Shi ma kafin wannan akwai a nan Kano ma mun samu labarin wata takarda, amma bata zo hannunmu ba. Wato ita wannan takardar an ba mu labarin ta, an ganta a wani ofis, an gane ko? Abinda take ƙoƙarin ta ce takardar shine wai mu yan uwa na Kano suke ƙoƙarin su ce wai mun haɗa kai da 'yan Boko Haram.
Wai za mu hana. To amma ni abin mamaki shine, dan menene ko da yaushe ba su da basira wa'annan mutane? Yan Boko Haram din da suke kawo, in akwai yan Boko Haram kenan, ina magana in akwai yan Boko Haram, ka gane ai ko? Waɗanda suka kawo mana hari a lokacin tattaki su ne kuma za mu ce ku zo mu haɗa kai da ku kuma ladan kashe kashe mu da muka yi. To wannan ina nuna wato balidancin waɗanda suke tafi da ƙasar nan, da rashin basirarsu, da rashin ƙwaƙwalwarsu, da rashin wayewarsu. Daga cikin abubuwan shine wancan na Sanusi M Galadima ɗin nan, shi kuma shine na kwana-kwanan nan. Shi kuma takarda ce wai suka fitar daga ofishin abin nan, National Security Advisor. Shi kuma shine ta kwana-kwanan nan, shine current yanzu. Takarda ta haɗo hannunmu. Shi kuma yana cewa wai 'yan Shi'a, wai an yi plan, an gane aiko, cewa za mu kai wasu munanan hare-hare a gidajen yari. Manufanmu na kai wa'annan munanan hare-haren shine wato ainihin za mu ƙwace 'yan uwanmu da aka kama, kuma sannan za mu kwato Malam Zakzaki. Don Allah ji wannan kidahumanci. To dama a tarihin harkar musulunci, yaushe ne in mu ne IMN ɗin da suka rubuta, to yaushe ne muka taɓa yunkurin kwato wasu 'yan uwanmu? Ballantana mu yunkurin kwato malam. Da kamar kwato malam shine abin da muke so, haba malam, da wani aiki ne wannan? Ai ba wani aiki ba ne. A yanzu haka a Kaduna mun san gidan da suke tsare da malam, mun san unguwar, kuma mun san gidan. Abin da muke cewa shine, ku ɗin nan dai da kuka je gidansa kuka kashe masa almajirai, kuka kashe masa 'ya'yaye, kuka wato ainihin buɗe masa wuta, to da kanku ne za ku sake shi, ko kun ƙi ko kun so. Ya ci gaba da aikinsa har zuwa sanda addinin Allah zai tabbata. Amma idan aka ce wai kwatowa, an kwato, ai sai da ɓoye kenan, ko ba haka ba? Kuma kuna nema za ku sake kwacewa ko? To an ki, da kanku za ku sake shi ya ci gaba. Wannan mu shine tunaninmu, ba wai a je a fasa guri a kwato, wannan ba shi da wahala, shashashai ba ku gane ba. Da ɗaukan makami a kashe kashe, kisa ba shi da wahala. Kisa, rusau ba ta da wahala. Ko ba yanzu wannan masallacin kaga ai an yi shekaru ana ginin sa, amma rusa shi ƙarshen ta yan awoyi da an sa ma aikin katafiloli za su iya barna su rusa, ko ba haka ba ne? To haka yake, kisa shi ma ba shi da wahala. Kulawa da ɗan adam, wato rayar da ɗan adam, ka rayar da zuciyarsa, kai masa wa'azi ya shiryu ya zama mutum, a kula da shi, shine yake da wahala, kuma shine ba ku iya ba ku, kuma mu shi muka iya. Ku abin da kuka iya kisa, ku ɗauki bindiga ku yi shaye-shaye kawai sai kawai ku kashe. Mu ba mu iya wannan ba, mu rayarwa muka iya. Wannan abin da muke duk batun rayarwa ne, ko ba haka ba? Muna rayar da zukatan mutane, ko kuma kisa kuka iya. Saboda haka wannan ita ma wata mitsitsiyar ƙarya ce, kuma Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta. A ƙarshe yan uwa, na ga da yake lokacin sallah ya canza, ina mai rumbun salatin na wato ainihin suna son su firgita 'yan Najeriya ne, Najeriyawa. Ina wannan magana ta Najeriyawa ce. So ake a firgita su ranar zaɓe, sai ya zama da ko fitowa ma ba su yi ba, saboda an ce musu za a kai hare-hare, za a kuma ran zaɓe za a je a fasa kurkuku, ran zaɓe za a tada hankali, ran zaɓe za a yi ƙone-ƙone, ran zaɓe. Kaga mutum sai ce, "Kai kai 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 kai, ni ba ruwana ba inda zaɓe," ko ba haka ba? Wai shi kenan sai su ci ba hamayya, suna da wannan manufar. To ya rage naku 'yan Najeriya, in kun ga dama ku tsorata, in ba ku ga dama ba shi kenan.
Allah ƙara ma lafiya.
Sannan kuma wannan ya nuna dama salo ne na tafka magudi a zaɓe. Su 'yan siyasa sun san abin da nake faɗa, daga cikin salon magudi har da firgita 'yan ƙasa. Saboda haka wannan salon magudi ne. Abu na uku, wato ainihin suna tunanin zub da jini. Shi dama Buhari aikin da aka bashi shi Ne ya kawo ƙarshen jagora, ya kawo ƙarshen mu.
Allah ne mai albarka.
To tun da ya kasa, sai yake so sai dab da lokacin zaɓe sai kawai su ta kai mana hare-hare, suna karkashe mu a gida, su je kasuwa su ta kashe mu. Sai a ce menene? Ai hare-hare za su kai, gani muka suna ta wani shirye-shirye za su je su kai hari ranar zaɓen nan, shi yasa muka je muka karkashe su.
Kuma a cikin wannan mummunan shirin nasu har da jagora ma suna so su yi wani abu a kansa. Muna da wannan labarin. Sai su je sai su gurin da jagora yake, sai su a cikin wannan makircin haka suke so su yi. Mun san cewa Allah Ta'ala ba zai ba su sa'a ba. Daga cikin abin da suke so su yi, wato ainihin suna so su kashe wasu jami'an tsaro da ba sa so. Akwai wasu jami'an tsaro, ina gaya musu wannan, ina gaya musu saboda akwai alaƙa ta mutuntaka tsakaninmu da su. Ko ba komai, ko da mutum yana zaluntar mu, akwai alaƙa ta mutuntaka tsakaninmu da su. Suna so su yi amfani da wannan damar ta zaɓe ɗin nan su kashe waɗansu jami'an tsaro, tsakanin jami'an soja da jami'an 'yan sanda da jami'an DSS. Sai su ce ai mu ne wai muka yi wannan aiki. Sai su ce mu ne, ka gane, kamar yadda suke kashe sojoji a Maiduguri da wasu gurare, sai su ce ai 'yan Boko Haram. Ka gane ai ko? To shi ma wannan mitsitsiyar tsiyar, insha Allahu asirin su ya tono. Ina ba wa jami'an tsaro shawara da su yi kaffa kaffa. Ana so a kashe su a ce wai mu ne. Mu mun faɗa musu cewa ba mu da wannan manufar. Mu ba aikin mu ba ne wannan. Mu aikin mu shine rayawa, ba kashewa ba. Rayarwa muke yi. Saboda haka mun fita, Allah kuma shine shaida. Su yi kafa kafa, ka yi a hankali fa. Kar fa ogan ka ya ce ka tafi guri kaza, ka je ka sa kai ka kutsa, ba ka san abin da zai faru ba fa. Wallahi ina baka shawara, in fa sun kashe ka fa, ba za su kula da iyalanka ba fa. To shikenan, in ka ɗauka shikenan. Daga cikin abin da suke so su yi shine suna so su tarwatsa Najeriya. Domin waccan maganar da muka karanta ta Kuka Sheka ko Shekau ta nuna a fili ba zai yi ta da bisa kuskure ba, ba bisa kuskure ba ne. Ka gane ai, ya ce yanzu ana fuskantar haɗari mafi girma, wato duk haɗarin da aka fuskanta a baya ƙarami ne, yanzu haɗari mafi girma na tarwatsewar Najeriya. To a tuntuɓe shi, wannan maganar mai take nufi? Ya kamata da a ce ƙasar da gwamnati su tuntuɓi wannan mutumin, daga ina ya samu wannan tabbacin? Su waye abokan shirin nasa na tarwatsa Najeriya? Daga cikin abin da suke so su yi kuma, suna so su haɗa faɗa tsakanin Sunna da Shi'a. Kun san a baya in za a yi zaɓe suna haɗa faɗa ta ɓangarori daban-daban. Suna iya haɗa faɗan ƙabilanci saboda su ci zaɓe. Kamar inda a ce 'yan takarar da Bayarabe ne da Bahaushe, ka gane? To sai su tada hankali, sai a yi ta kashe Yarabawa a garin Hausawa, a yi ta kashe Hausawa a garin Yarabawa, wai da dalilin cewa ɗan takara ai naku ne ɗan takara. To ina ruwan in ma ɗan takarar ku ne, kai ina ruwanka, kai talaka? Amma haka suke. Kun san wannan abin da na faɗa ba ɓoyen abu ba ne, a fili yake ko kowa ya san wannan. An sha yin haka a Najeriya, a haɗa rikicin ƙabilanci a karkashe mutane. Kuma suna yin amfani da ɓangaranci, a ce ɗan kudu ɗan arewa. In ɗan takarar ɗaya ɗan kudu ne ɗaya ɗan arewa, sai su haɗa faɗa, sai a yi ta kashe juna. Kuma suna haɗa faɗa tsakanin Musulmi da Kiristoci, sai su ce ai wayancan ɗan takarar lokacin Goodluck Jonathan, ai kaga sai aka ce shi arne ne ko? Idan shi wannan mutumin Buhari in ya faɗa a zaɓe, sau nawa yana faɗuwa a zaɓe? Ya fi faɗa a zaɓe ko? Amma tarihi ba zai manta 2011 ba. A 2011 kafin a yi zaɓen ya yi maganarsa mashahuriya wadda tana nan a Google in ka shiga, tana nan a YouTube, tana nan duk inda ka ga dama za ka iya ganin ta, wadda yake cewa, wato yana jawabi ne akan mambarin zaɓe, ya ce ku kasa ko ku tsare, ku raka, ku jira, duk wanda ya taba ku halaka shi. Ya faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba? Ya faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba? To ya faɗi wannan lokacin ba shi da gwamnati, ba shi da soja, ba shi da ɗan sanda. To yanzu ba mamaki tunda yana da soja da ɗan sanda, kaga kawai sai aiki kenan, ko ba haka ba? Da ya ce a kashe kawai, a halaka shi kenan, za su halaka. Kamar yadda muka ga ya faɗa a Zaria an halaka ɗin, gashi nan ko ina da ina ana ta halakawa ɗin, kaga ba mamaki. In akwai wanda yake so a tada hankali a zaɓen nan, to muna faɗa da babban murya, Buhari ne. Me ya shaidar ku? Shaidan mu shine wancan zaɓen da bai ci ba ya faɗa, kuma magana ba za ta ko jiya na sake buɗo ta, ko yanzu in ka ga dama ka shiga za ka iya ganin, in ka ga dama ka sa Buhari speech Buhari speech on Nigerian politics, za ka ga irin wayannan maganganun, za ka ga mummuna da gajinan kala kala suna nan. Tarihi ba zai manta, tun daga duniya suna nan. An gane aiko? Saboda haka wato ainihin suna da to yanzu abin da nake so na fito da shi shine yanzu ba zai yi su haɗa rikici tsakanin ƙabilun Najeriya ba, saboda duk 'yan takarar Hausa Fulani ne, ko ba Bayarabe a cikinsu. Ba zai yi su haɗa rikici tsakanin kudu da arewacin Najeriya ba, saboda duk 'yan arewa ne. Ba zai yi su haɗa rikici tsakanin Kirista da Musulmi ba, saboda 'yan takarar gaba ɗaya Musulmi ne. Eh mana, Musulmi ake ce musu. Yanzu kun san target ɗinsu? Suna so ne wai da sunan wannan zaɓen su haɗa rikici tsakanin Sunna da Shi'a. Shine wannan. Akwai maganganu da yawa na bakin wasu 'yan siyasa da kuma bakin 'yan ƙungiyar Izala. Dama kun san su irin wannan suna da kauri a irin wannan ɓangaren. Habawa, in dai ɓangaren sharri ne da ƙage da tada hankali, haba, 'yan ƙungiyar JIBWIS ai su ai dama malam abin ne ma ya samu. To suna nan suna wannan shirin cewa wai za su murguɗa ya zama na an yi rikicin zaɓe, an yi kashe-kashe, wai sai a ce tsakanin Sunna da Shi'a. Wannan shine shirin su yanzu. Wannan shine shirin su. To, na farko dai, kamar yadda muka faɗa, mu ba 'yan siyasa ba ne. Idan 'yan ƙungiyar Izala suna yin su 'yan siyasa ne, su 'yan APC ne, mu ba 'yan PDP ba ne. To don Allah, me zai haɗa mu faɗa da su? Haba dan Sunna, haba dan ƙungiyar Izala, ka je ka nemi 'yan uwanka 'yan siyasa mun ku faɗa da su. Kai dan APC ne, ko ba haka ba? Mu kuma ba 'yan PDP ba ne, me zai haɗa mu faɗa? Don Allah a kalli maganar nan ba. Sannan kuma wato ainihin a tarihin mu mun taɓa tada hankali? Ba ma a lokacin zaɓe ba, mun taɓa yin tashin hankali kowane lokaci? A kawo mun hoto ko da ɗaya inda muke karkashe mutane, muke ƙona gidaje, muke rusau da sauransu. A kawo mun. Babu. Saboda haka wannan ma mai tsitsiyar tsiya ce, insha Allahul azima ba za su yi nasara ba, ba za su yi nasara ba. Wato abin da suke ƙoƙarin su murguɗa ɗin nan ba za su iya yi ba, saboda ba wata hanya da za su yi. Na'am, ya zama dole mu ambata cewa eh, gaskiya ne, akwai waɗansu 'yan uwa, ko kuma in ce waɗansu wato ainihin sawa'un suna cikin 'yan uwa 'yan haraka ko ma ba sa cikin 'yan haraka, amma dai masoyanmu ne, sun sha alwashin cewa wato ainihin ba yanda za a yi su ba wa Buhari ƙuri'a, ko ba haka ba? To wannan ba za mu farin ciki ba? Za mu farin ciki, kuma ba za mu hana su ba ai. Idan mutum ya ce wato baya son abokin gabanka, kuma shi abin da zai iya maka shine zai taimake ka da ƙuri'a wadda ya yarda da ita, sai ka ce ba na so? Yawwa. Idan mutum ya ce ni taimakon da zan yi maka, an zalunce ka, an karkashe maka yan uwa, an zalunci malaminka, taimakon da zan yi maka shine tunda ina yin zaɓe, kuma gidanmu ana yin zaɓe, kuma 'yan unguwanmu ana yin zaɓe, zan sa duk ba za a zaɓi Buhari ba. Don Allah bai kyauta mana ba? Yawwa. Idan mutum ya ce shi ma'aikacin hukumar zaɓe ne, amma taimakon da zai yi shine idan za a murguɗa zaɓe, Buhari zai murguɗa, zai ce ba a isa ba. Taimakon da zai ba wa wanda aka zalunta kenan. Sai mu ce ba ma so? To wannan shi suke so su fassara cewa wai mu 'yan PDP ne. Ka gane? Wato ina daga cikin abin da suka auno cewa ta wannan salon kawai, tunda sun san cewa ta wannan salon kawai sun faɗi sun gama, saboda ba wani mutum ɗaya wanda zai ɗaga wato hannunsa ya ce shi wannan gwamnatin ta yi masa daidai, kuma ba wanda zai ɗaga hannu ya ce kashe-kashen da take yi daidai ne. Kalli mutanen Zamfara malam, kalli mutanen Maiduguri, ga inda ake zub da jini, ba mu kaɗai ake kashewa ba. To duk waɗannan mutanen da ake kashewa suna da dangi, suna da ƴan uwa, sai kuma su ɗauki ƙuri'a su ba wa Buhari? Ba za su ba wa Buhari ƙuri'a su ba, za su ba wa wanda zai kada Buhari ne, ko wane ne. Saboda haka Allah ya rugurguza Buhari, Allah ya dirmuza hancinsa tun daga wannan zaɓen, Allah ya kunyata shi, Allah ya kada shi, Allah ya nuna mana wulaƙantarsa, ya rasa duniya tun daga nan ya fara ganin wannan bala'in, sannan kuma ranar gobe kiyama azaba tana nan tana jiran. Muna ƙara wato ainihin tabbatarwa da duniya cewa Wato ainihin mu ba wani hannunmu a cikin kowace irin rigimar zaɓe, ba ruwanmu da wannan harkar, ba harkar mu bace. Ka gane ai ko? In an ga wani abu daga gare su ne. A ƙarshe muna ƙara jaddada addu'ar tsinuwa wato ainihin ga tsohon kwamishinan 'yan sanda, tsohon kwamishinan 'yan sanda na Kano.
Allah ya tsine mai albarka.
Shi wannan tsohon kwamishinan 'yan sanda shi ne wato ainihin a tattaki wanda za mu yi na shekarar 2017 kenan ko da 18 ce, ya ce shi ba fa zai bari a yi tattaki a Kano ba. Ya ce saboda yana son zaman Kano. Ya ce kuma ya san in ya bari aka yi tattaki, to fa lallai ba zai ƙara sati a Kano ba. Haka ya faɗa. Wato ya faɗi irin abin da wato ainihin an gane aiko wannan a duniya kenan zai fuskanci wannan shari'ar, sai an hukunta shi wannan kisan da suka yi a nan Kano. Har ila yau kuma akwai shari'a a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, tana nan tana jiransa. Idan ya yi escape a shari'ar wato ainihin kotu, in ma zai iya escape kenan na wannan kashe-kashen da yi, domin duk lokacin da ake tattaunawa da shi cewa suna ta jan shari'ar, har yanzu akwai yan uwa da suke tsare da su tun daga tattaki. Ina nufin a tsare a matsayin an karɓi belinsu, amma dai ai a tsare suke ko, tunda ana ci gaba da zuwa kotu. In an ce mai zai hana, sai ce wai ai abin da ya sa ba za mu bari kes din ya kare ba, kuma kotu za ku je, ai za ku je kotu ne in kun maka. To ai mu kotun tamu tana da yawa ne. Gaskiya ne, muna kai ku kotun ƙasa saboda mu ƙure ku, mu nuna wa duniya cewa a Najeriya ba shari'a. Sai mu je kotu, sai a yi hukunci da cewa ba ku da gaskiya, sai kuma ku ƙi bi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wato tun sama da shekara ɗaya da wani abu, kotu ta ba da takarda cewa a saki kayayyakin da aka kama da motoci da waye da sauransu abubuwa, amma yaƙi, sai ce wasu an bashi izini daga Abuja. To yanzu ga Abuja nan, ga irin ta nan Abujan abin da ta yi maka, ko ba haka ba? To ɗaya kotun tamu kuma ita ce kotun al'umma. Waɗanda ka kashe fa suna da 'ya'yaye, suna da iyaye, suna da mata ko suna da mazaje, suna da dangi, suna da abokai, kuma suna ganin ka ta inda baka ganin su. Kuna haɗuwa da su a gurin ɗaurin aure ko a kasuwa ko wani guri irin wannan, kuma sun san kai ne ka kashe musu 'yan uwa. To kaga wannan ma kotu ce fa. Su ma irin hukuncin da za su yi daban, ko ba haka bane? Kaga makashin ubanka sai ka ce masa ina kwana? Yawwa. To yana fuskantar wannan kotun ta wa'annan da ya zalunta. Har ila yau kuma ga kotun Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ba a da hana. Saboda haka ya jawo kansa bala'in duniya da lahira. Dama abin da muke gaya musu kenan, Allah ya ƙara musu bala'i, Allah ya ƙara rugurguza su, Allah ya kore.